Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗingishin Kwaɗo kashi na 3. Sai da Baba Ƙarami ya masa wuta-wuta sannan ya daina fitinarta. Don kuwa gaban Baba Ƙarami ta kai maganar, tana rusa ihun yi mata iyaka da shi ko ta kira masa 'yan civil defense. Ba ga abin dariya baban yayi ba, ƙarshe ya wanke Suleiman. Ya ce, ka fitinan min Abida fa Suleiman. Maimakon ka ja ta a jikin ka ko ƙulla alheri, sai ka dinga yi mata shegantaka? To ina ruwanka da baƙinta? Ina ce ɗakin Allah ma baƙi ne. Ashe ko baƙi ba muni ba ne ba kuma tawaya bace. Ya ce, na dina baba, amma lalle ka ja kunnenta kan gatsin da take min tare da harara, ko da ban mata magana ba. Sannan da da ta sake kwashe min takalma idan na ajiye a bakin ƙofa, komai ne mata ita ta ja. Baba ya gintse dariya sai ya ce, kin ji ko Abida, ki daina, shi ma ba zai ƙara ɓata miki ba. Ta ce shikenan, yanzu dai ka ƙara jaddada masa kayi mana iyaka, babu ni babu shi har gaban abada. Baba ya kwashe da dariya ya ce, a'a, a'a, ba haka za a yi ba. Ba shi ba tsokana ki bari ya saka ki kuka. Ki ma ba ki ba masa rashin kunya. Wannan kam na shata muku layi. Duk wanda ya tsokani wani koto la shakka da ni yake faɗa. Daga haka ya sallame su, shikenan aka samu sauƙin rikicin su. Ni mamakin yayi Suleiman nake yi idan ya sako Abida a gaba da wulakanci. Don magana ma da kirki yin ta baya son hayaniya ko kaɗan. Yayin da Abida take ɗaukar kwarafniya ta gaske, wataƙila wannan bambanci ne sake haɓaka da tsamarsu. Muna kammala firamare aka kai mu makarantar gwamnatin tarayya ta Bakori FGC Bakori. A lokacin yayin Munira na aji 3 JSS 3 na ƙaramar sakandare a makarantar. Tare aka yi mana komai, kayan mu a haɗe suke, amma Abida ba ta yarda mu ci abinci tare. Sai dai kwananta daban. A shekarar kuma babban wanmu yaya Asad ya aure. Ya wuce da amaryarsa Asaba, da yake ɗan sanda ne mai mukamin ASP a lokacin. Sannan hankali rayuwa take shuɗewa har muka samu shiga aji 3. Yayin Munira ta fara zama budurwa sosai, tsayin mu ɗaya da ita, saboda ni ɗin doguwa ce sosai, amma siririya. Sai dai ina da ƙugu sosai. Haka nan farare ne mu tamkar tsada, saɓanin Abida da take baƙa. Duk gayin ta farar fatan bata ruɗe ta yi sha'awar sauya launin fatar ta ba. Komai za ta siya sai ta duba ingredient, wadda ta ga sinadarin hydroquinone. To kuwa za ta ajiye shi. Tsayina da sanyin halina ya sanya ɗalibai suka lankaya min Bilki Sola. Matuƙar ka ce Bilki Sola a lokacin da muke FGC Bakori, kowa ya sani. Bayan da ƙawaye daga tabo tsara Abida sai kuma Basma Bello Maska. Kawai Ubangiji ne ya ƙulla abotanmu don tafi dacewa da Abida, masifaffiya ce ta gaske ita ma. Ƙawar mu ci gaba ɗaya tun da ajin mu ɗaya, haka ɗakin kwanan mu guda. Amma ƙawancen ya fi ƙarfi da ni. Da wahala mai faɗa saɓanin ita da Abida kullum sai sun yi. Wanda zubin sai su yi sati ba su yi magana ba. Domin dukansu masu ra'ayin riƙau ne, masu ji da kansu ne. Sannan a hankali yayin Munira ta kammala ta bamu, ta yi sa a shekarar ta samu gurbin karatu a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Kafin mu gama FGC mun zama cikakkun 'yan mata. Da Basma da Abida matsakaicin tsayi ne da su, saɓanin ni da nake doguwa sosai, na kere su. A wancan lokacin hakunyar tsayi na nake ji, domin bana jin za a samu wacce tafi na tsayi a makarantar. Sai dai ni taya. Daga sama bani da ƙiba ko kaɗan, amma ina da faɗi ta ƙasa na, gaba ɗaya ƙirar jikina ya fi dacewa da kwalbar Coca-Cola. Doguwar fuska gare ni mai ɗauke da siririn dogon hanci tamkar biro, haka nan baki na ɗan tsut mai ɗauke da jajayen leɓuna da ƙananan haƙura jerarru fari ƙal tamkar ƙanƙara. Gashin kai na baƙi mai sulɓi har gaban goshina. Sannan a cike take ga kuma tsayi. Kallo ɗaya ta zaka fahimci ni ɗin kyakkyawan mace ce lamba ɗaya. Saɓanin Basma da Abida da suke da ɓoyayyen kyau, irin sai an kalle su da kyau kafin a fahimci kyawunsu. Mun dawo hutun zango na biyu, muka yi sa'a Baba Babba ya sa hale mana, muka tafi Katsina hutu, gidan yaya Salaha, wacce ma'aikaciya ce a ma'aikatar ruwa ta jihar Katsina. Ba na manta ranar da muka fara haɗuwa, yammacin wata Juma'a bayan yaya Salaha ta dawo daga aiki, ta aike mu mu karɓo mata saƙo a gidan iyayen mijinta a ƙofar bai. Direban mijinta ya kai mu, a ƙofar muka tarar da samari guda biyu. Tun daga nesa muke hangen su, da yake fuskar gidan muke nufa. Su kuma a zaune suke kan teburin da yake girke a ƙofar gidan. Mun fito za mu shiga gidan, ido na ya faɗa cikin na dogon saurayi fari tas, su masa ta tabbatar min da yana da alaƙa da mutanen Habasha ko ba Fulatanin Usal. Faɗo daga bana yi a kallon farko ya sanya ni cikin ruɗu, ƙafafuwa na suka hau sarƙewa. Da kyar na daure na bi Abida a baya muka wuce, zuciya tana ci gaba da dakawa da tsananin gaske. Ba mu wani jima ba muka fito, muka sake tarar da su, mun huta su kaɗan kafin mu shiga mota. Suka taso da azama. Wanda ya fi tsayin ne ma'ana wanda na kaɗu da kallonsa ya jarumta cewa sannan ku ‘yan mata. Zuciyata ta sake tsinkewa, domin sai na ji tamkar wanda Hausar ta san mata daban ce. Ya zuba min ido yana son yi min kallon tsanaki.
Gangar jikina ta taya zuciya ta rawa. Na kasa amsa musu sannan da ya mana. Abida cikin kodar ta ce, "Sannu ku dai Rijalu." Dariya ta ƙwace wa ɗayan mai duhun fata da kuma matsakaicin tsayi. Cikin dariya ya ce, "Bari na matso kusa da ke, da alamun ke na daɗe ina jira." Ta rausayar da kai ta ce, "A'a, kada ka matso, domin ku shekaru na 16 karatu zan yi. Kuma ma likitanci, kaga ina buƙatar nutsuwa mai yawa akan karatu na." Ya sake faɗaɗa murmushi ya ce, "Ni ma ɗalibin ilimi ne, hutu na zo. Ina karatun Islamic law a ƙasar Sudan, suna na Lawal." Ta yi matsa fuska ta ce, "Idan daga Allah ne zai sake haɗa mu kamar yadda muka haɗu yanzu, babu tsammani." Ta shige mota. Yayin da na bi bayan ta tamkar kazar da ƙwai fashewa a ciki. Domin gaba ɗaya saurayin nan ya yi matuƙar tafiya da zuciyata a kallon farko. Ya biyo ni yana cewa, "Saka min lambar ki mu dinga gaisawa." Murya babu amo na ce, "Ba ma riƙe waya sai mun kammala makaranta." Ya ce, "Suna na Sahal Suleiman Mashi." Ya ciro takarda aljihunsa ya rubuta SS Mashi tare da lambar wayarsa ya jefo akan cinyata tunda ni ke a saitin da yake. Ya sanya murya ya ce, "Ga lamba ta nan, ki kira dan Allah da manzansa." Kafin na ce komai, direban ya ja motar mun tafi. Muna nisa da unguwar ina sake jin zaƙuwa da son ci gaba da tattaunawa da shi. Shi ne saurayin da ya taɓa tunkara ta kai tsaye, ba wanda za su rubuta wasiƙa ba. Shi ne kuma namijin da zuciyata ta fara bugawa a dalilin sansa. Domin kallo ina gane shi ɗin matuƙar kyakkyawa ne, sannan dogo ne na gaske. Bayan haka, na gan shi cikin kwalliya ta burgewa. Na ɗauki takarda ina kallon lambobin da ya rubuta su a jere cikin wani irin salo. Ga mamaki na sai na ji hatta rubutunsa ya shiga raina. Ko tantama bana yi yana cikin ɗalibai masu baiwar sarrafa rubutu babu shakka. Na shagala ƙwarai da gaske da kallon lambobin, ba zato kawai Abida ta fusge. Ba ta tsaya wata wata ba ta cikwikwai ta yaga, ta wulla ta windo. Na zuba mata ido, zuciya tana sake tsananta bugawa. Ido na ya ciko da ƙwalla, na kasa buɗe baki na ce mata uffa. Maimakon ita ma ta kama bakinta, sai kawai ta ja tsaki mai tsayi tare da cewa, "Na san kina iya buga masa waya domin na ƙare miki nazari na ga ya shiga ranki. Ni ko ban miki sha'awarsa ba. Domin idan namiji ya cika kyau haɗari ne babba a wajen mace, bare ke solo biyu." Har muka isa gida baki na ɗinke rab. Na shige ɗaki na kwanta, sai kawai na fashe da kuka ina yin sa ƙasa ƙasa, amma na ɓacin rai ainin. A haka yayi Salaha da Abida suka tarar da ni. Duk ƙoƙari na na haɗiye kukan, sai da yayi ta fahimci kuka nake yi sosai. Ta rikice ta dinga tambayar ba a san kuka, na kasa cewa komai. Abida ta ja tsaki ta ce, "Wani tsalilan saurayi ne ya bata lambarsa akan ta neme shi. Shi ne kuma na haka takardar, kin ji sanadin kukan da take yi." Yayi Salaha ta yi jim don ba ta taɓa zaton yadda nake very silent har zan faɗa tarkon soyayya ta shi guda haka ba. Musamman da ni ko karance-karance ba na yi. Abida ce kullum cikin faka idan da take tana ɗebo littattafan Hausa a ɗakinta, tana raba dare wajen karatu. Ta numfasa ta ce, "Share hawayenki Bilkisu, rabu da Abida." Abida ta yi maza ta ce, "Idan an kaddara mijinki ne za ku sake haɗuwa. Amma ni ban miki sha'awarsa ba, zubin majanune ne da shi." Yayi Salaha ta ɗauki salati tana cewa, "Oh, ni yasu. Ki Abida wace ƴan yarinya ce? Tun baki tafasa ba za ki ƙone? Hakkin san kalolin mazaje? Hakkin na iya bambance nagari da kuma majanuni?" Ta dariya ta ce, "Allah ko yaya, ina ganin sa na ji bai min ba. Da a ce ɗayan da ya nuna yana suna ne yake santa, da ba zan yaga takardar ba. Domin yayi kyawunsa kaɗan ne, sannan mai warwararren kai ne. Haka nan baƙi ne. Amma sallau yake kowa, fari ne tamkar tsada, ga kuma alamun izza tare da shi. Samsan zuciyar Bilki bata dace da wannan ba, domin artabin da za ta yi da 'yan mata ba kaɗan ba ne." Mamakin Abida ya sake daskarar da yaya a tsaye. Ta ce, "Ke me yana yake so wanda ya nuna yana son naki, tunda kin tabbata shi ba munafiki ba ne?" Ta yi dariya ta ce, "Ban shirya aure kusa ba, don haka ba zan ba da ƙofar da za a zo gidanmu da sunan ana sona ba. Haka nan ba zan yi gangancin fara soyayya a yanzu ba." Yayi Sala ta gwale ta da faɗin, "To uwar iya, idan ke baki shirya aure yanzu ba kada ki sake toshewa Bilki hanyar samun samari. Ina ce bana za ku kammala sakandare. Idan ta samu tsayayye wanda ya shirya ita auren ta za ta yi. Ba za ta zauna ta tsufa da sunan karatu ba. Alabashi sai ta ci gaba da karatun a ɗakinta." Ta ce, "To shikenan, ba zan sake ba." Ta kallon ta ce, "Sorry Bilki sola soyayya." Ya Sala ta ce, "Allah ya shirye ki kawai Abida." Ta matso kusa da gadon da nake kwance ta ce, "Ya haƙuri kin ji Bilkisu. Ta shige alwala an fara kiran sallah." Sai kuma kunya ta rufe ni har ƙasar da na kasa koda motsi. Yayin da ta juya ta tafi a dalilin ringin ɗin da wayar take yi daga falo. Abida ta sake goron numfashi ta ce, "Billahi da shi ya saka jinin mu bai ji ta ba. Yanzu yanda yake so kwanna shi abin da yake zuciyarki azimin ne? Ke ce da kuka akan wanda yau ɗaya tak kika ɗora idonki a kansa?" A sanye ni ce, "Kin ga Abida, ba na shiga shirgin ki irin haka. Kin fitine ni gaskiya. Ina ce kin yaga takardar kin jefar. Na roƙe ki ki shafa min lafiya please and please."
Bata kula ni ba, ta ɗauko littafin Hamida na Maryam Kabir Mashi ta hau dubawa. Sai kuma ta kallo ni ta ce, "Sai ne kamar SS Mashi ya rubuta ko?" Ban kula ta ba, na miƙe na shige bayi. Domin na sani idan ba wuri na bata ba tana iya sake sani wani kuka. Ilai kuwa da na fito daga bayi, bina da ida ta yi ta ce, "Da kika share ni kanki kika yi wa asara. Niya ne a turo min lambar Anti Maryam Mashi tunda marubuciya ce. Na sayi shafi ɗaya a cikin littafin ta na gaba da zai fita kasuwa a yi min cigiyar SS Mashi. Na san da wani za a samu shi tun daga ransa ɗaya. Wataƙila ma wata cikin danginsa ta ga cigiyar tunda mata maraja a karatun littafi." Na ja dogon tsaki na tada sallah na ƙyale ta. Ita kuwa ta fashe da dariya mai haɗe da ihu ainin tare da cewa, "Oh, ashe sola macijin sarika noƙe ce. Ana miki kallon Sala hana tsatsiya, ashe abin da yake ranki kabiran ne? Billahi lazi gwara ni so miliyan da nake fito da zahiri na a fili. Haba, ai kina cuta ta wallahi. Ana ta miki kallon hankali ne kuma ana ta min kallon buzu-buzu. Saboda kawai ban iya ninkufarci irin nake ba. Komai nake kumbiya kumbiya. Ni ban da gayanki da tsananin son turaren ki ban ga me yake yi mai kyau ba." Hannu idan ta sallah bata daina zungure zunguren magana ba. Har da faɗin tafi kowa shan wahalar rayuwa a gidan nan. Tunda ni da muka taso tare zuciyata mai faɗi ce. Ana min kallon tausayin ta matsa min, ashe in gizo mai kan turuwa nake yi mata a wajen jama'a. Na bata tana taban kaura tare da harigido. Yau Allah ya bayyana mata gaskiyar lamari. Tsananin ta sani a gaba da Abida ta yi akan maganar SS Mashi ya sanya na ware na daina tunaninsa akan dole. Har zuciyarta kuma na fahimci bai yi mata ba da gaske. Ba mu koma Funtuwa ba sai ana saura kwanaki 5 hutun mu ya ƙare. Muna sauka a mota da baba babba muka fara yin tozali. Sanye yake cikin farar jallabiya fara ƙal, haka hular kansa ma fara ce irin ta Larabawa. Idansa sanye da farin gilashi. A tsaye yake cak duk da ya tsufa, amma yana nan da ƙarfinsa garau. Don ku da mai ra'ayin aure ne sai ya auri yarinya ƙanƙanuwar tunda da kuɗinsa. Ban an karɓa na ga Abida ta fetsa ta isa gare shi. Shi ko ya miƙa mata dukkan hannuwansa yana faɗin, "Lalle da Abida ƙanwar Bilkisu." Ta kame baki ta ce, "Ai baba na zo maka da sabuwar jarida mai daɗi, nawa za ka siye ta?" Ya murmusa ya ce, "Na siye ta da ɗawisu." Daidai lokacin na ƙara na tsugunna ina gaishe shi. Ya miƙo min hannunsa guda ɗaya na riƙe nima. Cikin kan zagi ta ce, "To Bilkisu dai ta yi kasuwa. Ta samu wani irin mutum da ƙiris ya rage ya shiga sahun zabiya. Ta makance a kansa, gwara tun wurga sani babu ajandar karatu a wajenta." Tana rufe baki ta falfala a guje ta cikin gida. Yayin da ni ƙasa da kaina ina jin kunya da nauyi suna min ƙawanya. Ya sassauta murya ya ce, "Me gidan zinare? Da gaske ɗan wanki take ko shigantakar ta ce?" Murya babu amo ce, "Yayi Sala ce ta aiki mu gidan in-laws ɗinta, sai suka tare ma ƙofar gidan. Ɗaya ya ce ni, ɗayan kuma ya ce ita." Ya murmusa ya ce, "Ashe yadda ita ma ta yi kasuwar." Na sake sun da kaina ƙasa ban amsa ba. Ya ce, "To sai kuka yi yaya?" A hankali na ce, "Ita ta ce ba za su shirya ba domin karatu za ta yi mai yawa." Ni dai ban yi magana ba, amma ya ce na bashi lambar wayata. Na ce ba ni da waya. Shi ne ya rubuta min tasa. Ya numfasa ya ce, "Idan kina tsaki kawo min lambar." Murya babu amo ce, "Abida ta yaga tun a ranar." Da azama ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Siffan munafukai ne da shi, sannan tun da fari ne wai bai yi ba." Dariya ta sosai ta kama baba, ya ce, "Allah ka shirya Abida." Ya ce, "Ki yi haƙuri, idan daga Allah ne zai kawo dalilin da zai sake haɗa ku. Sannan duk wanda ya nuna yana son ku, lalle lalle ku turo shi gidanku ya nemi izinin magana da ku. Tashi ki shiga. Ki faɗa mata kuma bata ci kyautar ɗawisu ba." Ne murmushi na ce, "To ni kuma da na faɗa gaskiyar magana fa baba?" Ya ce, "Kin ci kyautar talatalo, sai ki soya ki tafi da abinki makaranta." Da murna nake yin godiya. Sannan na isa cikin gidan. Bangaren sa Abida na fara isa. Abin farin ciki na tarar da ya Munira ta zo hutun mid semester. Da gudu na rungume ta ina jin farin ciki har cikin zuciyata. Na saki ta muka zauna muna gaisawa sosai. Abida ta fito daga bayi tana faɗin, "Ya Munira, na siyo da abu jarida ta ta yau. Amma me zaki bani na fesa miki kima?" Cikin sace iska ya Munira ta ce, "Riƙe a baiki don ko bani da abin bayarwa." Domin al'ada Abida matuƙar ta baka labari sai ka biya ta. Shi saka tafi kowa in canji ko abin daɗi. Yayyen mu maza Abida guntsi fesa suke ce mata, kuma ko akwalatta. Haka nan idan ta faɗa maka abin da baka sani ba, baka biya ba, to ta dinga yi maka baƙin naci kenan. Ko ta ɗauke wani abu naka mai muhimmanci. Shi ya saka yayin Munira ba ta yarda ta sayi jaridar ta, don kuwa ƙarshe sai dai momi ta biya, ko ba bai biya ta da kaza ko tattabaru. Shi ya saka ita kaɗai ce mai ɗakin kiwo a gidanmu. Daga can bayan gidajenmu aka yi mata ɗakunan kiwon tattabaru da na dabbobi. Wato Abida kes ce babba. Kowa kuma ya sani ta shiga ran baba babba ainin. Duk da yana iyakacin ƙoƙarinsa wajen dannewa baya kare ta, ya fifita ta. Amma matuƙar ta murɗe akan ta siyo wani ko wancan jarida ba a biya ta ba, to fa dole baba ya bata auren tattabaru.
Ko kuma ta tabure sai tinkiya, shi ya saka ta haɗa nata garken. Banda haka ko labarin littafi ba ta yin sa a banza, sai ya ake yi. Takan ce ba zai yi ta zauna ta ɓata lokaci ta yi karatu ba, sannan a ce ta bada labari a bagas ba. Ba ta yi arhar haka ba, ba kuma za ta zama haka ba. Yini guda muna tana muka sabon a ɗakinmu, sai da muka sallaci la'asar sannan muka ɗunguma sashenmu. Sai ga gaida mami muka ci gaba da yin shiriritan mu. Sai da magariba suka tafi. Ya Munira tana ta jaddada min na taho mu kwana tare, sai gobe mu zo nan mu kwana. Bayan sun tafi mami ta zuba min ido cikin takaici ta ce, "So kuwar banza. Sai yanzu kika ga damar zuwa mu? Tun azahar kuka dawo amma kika kasa zuwa sai ɗazun nan. Munira tun safe ta zo gidan bata zo ta gaishe ni ba. Abida kam aiko mata bata gama tsayawa ba, ta yi wajen uwarta. Amma ke da ke baki bani muhimmanci a duniya ke ba, aikin bi su kin taya su adana uwarsu. Ke kam kin yi asara hali gaba ɗaya. Sunan Saratu kika fi dacewa ki amsa ba mai gadon zinare ba." A tausashe na furta, "Ki yi haƙuri mami." Tsaki kawai ta yi ta shige ɗakinta. A wannan rana a sashen mu na kwana, domin fargaba nake na ce zan tafi wajen sai Munira. Da daddare yayi Suleiman da yayi Ansar haɗi da autanmu duk muna falo tare da mami. Sai faɗa mana rikicin da take yi da ƴan uwanta take. Tare da an karar da mu ƴan uwanta sun ware ta ne don mijinta ya zarta nasu. Sannan dangin babanmu kuwa suna fifita momi a kanta. Dan suna ganin baba babba ne don number one. Alhali arzikin tare da mijinta ne. Ni dai ban tofa ba, ina safare ina jin babu daɗi. Domin kaf mu ba mu san ƴan uwanta a dalilin yawan laifinsu da take furtawa a gabanmu, babu sassauci. Sannan dangin babanmu ma a hukunce muke kallon su. Muna ganin sun fi son momi da ƴan uwanta. Ansar da ya fi kowa bin ra'ayin ta ce, "Rabu da ƴan kusan uwa mami. Shi saka gaba ɗaya bana musu gaisuwar arziki daga dangin naki har na su baba. Gaba ɗayan su na washe su. Me zan yi da wanda zai musguna wa uwata?" Ta musguta tana jin daɗin yadda yake taya ta san komai tamkar dai mace. Ta numfasa ta ce, "Da wayanka ka taso ka ga yadda nake tire-tire da ƴan uwana. Menene bana ɗora maka kai musu? Duk zanin da na cire idan zan bayar, su zan bawa. Amma tsaba hasada ba sa yadda su faɗi alheri na. Komai zan ba su arena ne. Kowace ta zuba min ido ina auren mai wadata, alhalin asirin ciki sai hanji. Komai ɗan uwa yayi baba kira akai. Me za a yi da kasafin gidan nan ne?" Suka haɗa baki wajen faɗin, "Ai baba ƙarami ne ya sarayar da incinsa. Gaba ɗaya fa ya koma tamkar yaron baba babba ne, ba wai ɗan uwa ba. Kuma abin gaishen dukiyar tasu ce gaba ɗaya. Wataƙila mata baba ƙaramin tafarin jayi ya kasa tsayawa waje ɗaya. Yau yana Katsina, gobe yana Funtuwa. Idan ya zo garin ma idan kana son ka samu hankalinsa ainin, sai dai ka bi shi Ladi Farms. Yana can yana ƙarar da lokacinsa cikin dabbobi." Na sake gwauron numfashi tare da kame bakina. Duk wanda ina da kalamai fal a zuciyata. Nan da nan mami ta hauro ta dinga surfa min sababi, tana furzar da kalamai masu ciwo. "Shashashar banza. Me za yi da zuciya irin taki, munafukan wofi? To da iya shege irin naki ni ce dai kanki ya dawa. Domin ni ɗin da ba kya so, ni ce na kawo ki duniyar." Murya babu amo ce, "Ta yaya zan ƙi ki mami? Na roƙe ki ki yi haƙuri." Gaba ɗaya suka yi min ca suna kai da ni. A lokacin kuma na fara fahimtar dukkan ‘yan uwana suna matuƙar jin zafi na. A dalilin na fi shakuwa da yaran baba babba a kansu. Duk da ba su taɓa tunkara ta kai tsaye ba. Amma maganganun da suke amayarwa tare da yi min kaico ya sanya na fahimci dukkaninsu masu wahalallen ra'ayi ne. Ba sa raina abin yin surutu. Babban abin da yake bani mamaki idan an haɗu ba sa nuna adawarsu da iyalin baba babba. Hatta mami idan suna tare da mumi da yaranta, sai ka rantse babu komai a ranta na gilli, saboda tsananin yadda ta iya haɗiye komai. Idan na zauna ne kaɗai ina nazarta yadda al'amarin yake gudana, sai kaina yi min nauyi aina, tare da hasashen ko mami da yaranta ma suna adawa da yadda baba babba yake wahala da mu, babu bambanci da iyalinsa. Wannan tunanin na matuƙar caza min kai, domin ni a lokacin ban yi zaton za a iya mu'amala da fuska biyu ba. Kullum kwanan duniya wannan tunanin na ɗabi'a ahalina ya haifar min da wani irin tunani dangane da mutane. A hakan na samu sha'awar son naƙaltar halayyar ɗan adam, sai dai ban samu dama hakan ba, a dalilin zuciyata a sake take. Sai nake wa mutane hukunci da yanda nake, bana zargi bana mummunan zato. Da na tunanin halayyar momi da ƴan uwana zai gigita ni, sai kawai na daina matsawa kaina. Bana tunawa sai idan ina gabanta. Sa'a ɗaya ma bata nunawa a waje, sai imu imu. Sai dai kuma hakan ya janyo kulli da yawa a zukatanmu. Misali mafi yawa muna yi wa kowa kallon munafikin mu ne. Ma'ana abin zance muke kallon dangin su baba, tare da zargin sun fi son su Abida. Haka dangin mami. Tsakanina da Allah ni bana wannan aƙidar. Haka ma yaya Suleiman yana da sassauci. To amma shi wani irin mutum ne da magana ma bai cika yi ba, matuƙar bata shafe shi ba. Don haka duk abubuwan da mami take faɗa ko take yi, a dunkule zai ce yi haƙuri, ki cire komai a ranki. Allah ya baki ni babu abin da ba zan yi miki ba na jin daɗi. Gashi a wajen ta bani da kwarjini ko kaɗan. Haka nan ƴan uwana ba sa yadda su yi maganar sirri matuƙar ina wajen.
Sun riga sun yi amanna na fi son Momi akan Mami, na kuma fi ƙauna su yaya Munira akan su. Wanda ba haka ba ne. Duk yadda nake son 'ya'yan Baba Babbare bai kai 'ya'yan da mahaifiyata ta haifa ba. Haka nan ba zai yi na so uwar wasu sama da tawa uwar, ko hauka take yi kuwa. Haka dai na lallaɓa kwanakin hutun mu suka ƙare. Ranar da za mu koma makaranta an kammala shiri tsaf, har mun shiga mota mun zauna. Shirin ƙarfe juyin duniya mota ta tashi amma ta ƙi. A lokacin motocin gidan huɗu ne, ta baba babba ɗaya, ta baba ƙarami ɗaya. Sai guda biyu ta amfanin gida. Ɗaya ta amfanin gidan ta yi faci, wacce kuma aka shirya a kai mu a ciki ta ƙi tashi. Babu babba da yake tsaye ce, sai a nemo bakanike don kuwa ta'aziyya zan je maska. Abida ta ce, gaskiya baba mota ka ce ba ka san ba mu. Tunda motar nan ta iso kake kafa kafa da ita. A lokacin mota kiran 190 ta hamshakan alhazai ce. Ya ce da ce yanku na gari da sai na bashi mota ta ya kai ku. Domin na gamsu da dukinsa, amma babu yadda za a yi Faruku ya ja min mota. Ya Faruku ya bata fuska ya ce, Baba kana ba da ni a gaban Abida, domin Bilkisu a nutsa take. Abida ta yi carab ta ce, ya Faruku, na rantse maka na fi Bilkisu hankali. Green Snake ce ita. Da ka san abin da yake zuciyarta da ka fasa yin amaryar da ita. Na galla mata harara na ce, ni ma tuna na fasa yi da shi. Tun da ya riga da ya aure har ya haihu, ai ya zama cus. Baba ya dariya ya ce, ai kuwa dai mai gado tun da bai jira ki ba ba zai same ki ba. Cikin barkwanci ya Faruku ya kalle ni ya ce, kar ki bari su ruguza gini na a zuciyarki. Bakin ce kuma ta na oke ce ta huɗu ba? A zafir na ce, da ni wallahi. Ai gara ma yayi Usman da kai, tun da dawowa kawai ne na ga kayi aurenka. Ko a fuska baka taɓa nuna min kana da wata budurwa ba. Babu bai fashe da dariyar da bai cika yin ta ba. Ai bida ku hawan juyi take yi tana faɗin. Yau an ji kansa da ya faru. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na huɗu. Ko kuma yi haƙuri da yanayi na mara da nake, za ku ji sautin ba daidai ba. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.